Rayuwa ta ce ga shiri kan zance. Rayuwa ta ce daga studiyon Gera.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu mai taken Rayuwa Ta Ce. A cikin wannan shiri namu muna gayyato manya-manyan jarumai, a kawo 'yan kasuwa, 'yan siyasa, wato dukkan wasu manya-manya a cikin wannan masana'anta muna gayyato su domin mu tattauna da su ɓangaren da ya shafi zamantakewa, ɓangaren kasuwanci da sauransu. A yau muna tare da shahararren ɗan wasan Hausan nan, kamar yadda kuka sani, Alhaji Musa Mai Sana'a. Kai tsaye muna tare da shi. Mai gida, barka da wannan lokaci.
To, barkanku da ina gajiya.
Lafiya ƙalau, a gida?
Masha Allah, Alhamdulillah.
Da zama. To, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ɗan ji takaitaccen bayani dangane da kai da ɗan kuma tarihinka a cikin wannan masana'anta.
To, assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da ni ainihin naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan. Kamar yadda ya buƙaci ya ji tarihi na, ni a jihar Kano aka haife ni, Dala Local Government, Arzai. To, na yi makarantar firamare a Adakawa Special Primary School a nan Dala kenan. Bayan nan kuma na yi Gwammaja, Gwammaja 1. To, Allah cikin ikonsa, ka san shi sha'anin rayuwa, duk ɗan adam ɗin da ka gani ba shi yake tsara kansa rayuwa ba, daga inda layi ne. Saboda me? Kana taka, Allah na tasa, ta Allah ita ce garanti, ita ce daidai. To, bayan haka kuma a tafiyar da aka yi ta rayuwa, ina zuwa makaranta kuma ina kasuwanci gaskiya, amma na fi bawa ni kasuwanci ƙarfi fiye da karatun boko. Bayan na samu na islamiyya daidai gwargwado. To, a wannan lokacin ina zuwa makaranta, in mun dawo daga makaranta akan aike mu kwari mu je mu kai wa babanmu abinci in an tashi kenan daga makaranta. To, wani lokacin mukan so a aike mu wannan kwarin domin mu je mu kai masa abinci. To, duba da yanayin yadda in mun je mun kai, irin abokanansa da kuma irin maƙotansa, in mun je sukan ɗan bamu ko alewa ko 'yan kuɗi haka. To, wannan abin ya ja hankali na da ra'ayin kasuwa, sai ya zamanta kawai sai na gani na fi son ma ni kasuwanci. To, daga nan muna nan muna nan kuma sai babanmu ya ɗauke ni ma kawai koyaushe in zai tafi kasuwa yakan tafi da ni kasuwa, ina zuwa aje a yi sana'o'in nan na harkar kasuwanci na sai da atamfofi da shauransu a kantin Kwari. To, duba da wannan kuma gaskiya ba gata aka nuna min ba, kuma sai yanzu ne nake ganin gata aka nuna min, saboda lokacin da in mun je kasuwar dako ake ɗora mana, amma ba irin wannan dako da ake tafiya ina dako ko sadaka ba, a'a, idan an zo kasuwa an yi siyayya a rumfarsa, akan ɗaure min kayan a bani in je in kai filaza dako, kan ma shagalta da aikantinsa ne, in kawai daɗi aka kawo ni in je. To, ganin wannan wani lokacin kuma sai na ga dakon ma, to ai ina samu, amma fa dakon ba wai irin na fita ina dako ko sadaka, a'a, ba shi ba ne. Idan aka zo siyayya kantinsa an aka yi siyayya, wanda ya sai kayan sai a ɗaure, sai a ce mu je mu kai musu plaza, saboda wani lokacin a nan ake hawa mota mutumin da zai bar gari lokacin, tun da kaga tun daga ƙofar Mazugal har zuwa gidan rediyo kwangirin jirgi ne. Wanda ya san tarihi ya san wannan, da kuma wanda suka daɗe a cikin garin nan, iyaye da kakanni irin na da sun san da haka. To, a ƙafa ma ake aiken mu, saboda idan kwarin zaka je, sai dai in ka je Gwammaja ka hau taxi ta ajiye ka a plaza, sai ka shiga cikin kasuwa. To, a wannan yanayin ana wannan tafiyar kuma sai na ga cewar bayan wannan ɗan dakon da ake ɗora min, sai na sha'awar to ai ni ma in samo nawa na kaina mana. Sai nake tafiya, akwai wani ƙwara suna yin irin gurasan nan wadda take ana ce mata zata. Ba kowa bane ya santa, amma su ƙwarori sun santa da kuma wanda suke yaran ƙwarori. Zata da irin wannan gurasan mai faɗi, za ga har yanzu ana tallanta da biredin nan. To, akwai wani ƙwara da suke yin irin wannan. To, nakan je nima gurin kawai sai in je a ɗora min tallan wannan gurasa, in je nima in je in kai in siyar, in je in dawo in kawo masa a yi lissafi a ɗan bani yar riba ta. To, bayan haka kuma sai nake ganin a'a, kai, na faga Mutane suna ɗan samun kuɗi. Ni ka san dai ɗan adam da sauri. So nake kawai ni ma in ga na ɗan haure. Sai na dawo kuma ina tallan turare irin na ƴan ƙananan kwalaban nan, shi ma dai still ɗin da ina kwarin ina ɗan tafiya, amma bai sani ba babanmu.
Na gane.
Haka dai idan a ciki kamar bi awa 1 haka, awa 2, in ka ɗan kewaya ka tafi, tunda suna hada-hada su, ba lalle ba ne, tunda za a ga akwai abokanansu ana zuwa shagon su a je a zauna. Za a ɗauka kana shagon wasu abokanansa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To a haka dai ana ta gwagwarmayar rayuwa, ana gwagwarmayar rayuwa. Wani lokaci kawai sai na ga wasu sun zo da irin, menene nake so in gaya ma ne, sun shigo kasuwa da biri. Suna zagayawa da shi. Kawai sai in ga in masu wasa da biri. Kawai sai na ga wannan abun fa da suke, sai in ga duk inda ce suka je suka yi ana ba su kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Sai na ce, kai, wannan ai harka ce. Anya ba zan jarraba siyo biri ba kuwa?
Gaskiya ne.
To a lokacin sai na tara kuɗi na, na tafi Wudil. Sai na je na siyo biri. Kawai sai na zo gida da biri. Da na zo gida da biri, na ga alamar za a ƙwace, sai na fita da shi. Irin dai kasuwa yadda ake ɗan kewaya. Kawai sai wasu suka hango ni, suka je suka ce wa babanmu, ai gani nan can a plaza da biri. Aka je aka kwato wannan birin. Ana kiciki kiciki. Ni ina ganin na sa kuɗi na, sai abina za a ƙwace min, za a raba ni da arziki.
Gaskiya ne.
To ka san ita gwagwarmayar rayuwa, saboda in ba mu da lokaci sosai, in na ce iya labarin wannan zan ɗauko ma na birin ma sai mu kwana.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma bayan nan sai na fuskanci akwai irin sana'a'u irin na cikin unguwa. Shi ma harka ce. To sai nake zuwa ƙauyuka, nake saro man kuli da wake.
Wato kayi sana'o'i kala-kala daban-daban na hannu. Wato kai dai baka zauna haka ba.
Yawwa. In na je na siyo wannan mai da wake, duk wanda na san a unguwa tana wake da shinkafa ko kosai, sai in rarraba musu sati su ban kuɗi.
Eh, ana yin irin wannan musamman ma a ƙauye da.
To da na ga irin wannan kuma gwagwarmayar, sai na dawo nake zuwa ƙauye, saboda 'yan unguwanmu suna yin harkar fawa a unguwanmu.
Na gane.
Sai na ce sai na shiga harkar fawa nan. Amma before in shiga harkar fawa, na yi harkar fata.
Ok, ka yi harkar fata.
Eh, amma kuma fata yar jiko, ba ɗanya ba.
Na gane.
Ka san zamani zamani ne, akwai zamanin da ya zo idan ka samu busasshiyar fata ta fi sauƙi.
Ok, ta fi Na gane, na gane.
Sai kuma mu mai da ita ɗanya. To ta yadda ake mai da ita ɗanyar, zuwa ake a sa mata ruwa, a yayyafa, a jiƙa ta, sai a kwantar da ita, sai a ajiye ta.
Na gane.
Idan ta kama jikinta, sai a zo a samu kwalba da ka sani, sai a yi ta dirzatta, a yi ta dirzatta, a yi ta dirzatta, sai a sa mata gishiri.
Na gane.
To a wannan lokacin sai da aka zo yin wannan fatar, sunanta yar jiko. Ita ma mun yi wannan. Ita ma an yi harka. To da Allah ya kuma ba harkar fatar bace, in dawo maka maganar, sai nake zuwa ƙauye irin su Nijar Tanis da irin ƙauyukan mu su Babura, su Garki. Sai in je in saro awakai jan jiki, masu jajayen jikin nan.
Na gane. Eh, akwai su.
To idan na je na siyo su, ba a tsaye nake sai da su ba, sai na shiga harkar fawa. Kaga ba gada ne ba, amma sai na shige ta. Kadda a zauna kawai, gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
To idan muka je abbatuwa, sai in yanka su kamar huɗu, biyar, shida, iyaka ƙarfi na. To in na yanka su kuma, da kan da fata kuɗinsu daban, ƙashi kuɗinsa daban, kayan ciki kuɗinsa daban. Wanda suke zuwa su sai fatar da kan daban, 'yan fata ne. Wanda su kuma suke siyan ƙashin, masu irin abincin gida da shauransu da dai ƙashi dai kawai su suke siya daban. Wanda kuma suke siyan tsokar naman, irin masu balangu na ɗorawa a ka, ko kuma masu irin balangu wanda ƙarfinsu ba su kai ba. Na shiga wannan harkar. To ita ma Allah ya sa na samu nasibi. To da yake Allah ya kuma ba ni da abinci a cikinta, su kuma wanda muke mu'amalar da su, abokanan mu'amalar mu, 'yan unguwanmu wasu daga ciki. To haka kawai in na zo na sa naman, ta ƙarfi suka kore ni daga harkar, ta ƙarfi.
Na gane.
Ina zaune, saboda da an zo an ce kiɗan labtu, aka fara kaɗa ma kiɗan labtu, to ƙarshe sai ka ba da naman ka bashi.
Gaskiya ne, haka yake.
Kuma yawanci harkar fawa har yanzu bashi ce kawai. Harka in ba taka bace, kawai ka ƙyale mai ita ya ci gaba da yin Ta ba taka bace.
Wallahi haka ne. Na'am.
To iri irin waɗannan abubuwan sana'o'i kala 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 kala. Bayan nan kuma nakan je in siyo soso na wanka. In dai ka shiga kasuwar Kurmi, akwai wani dattijo a da dai da na sani, yanzu ban sani ba ko yana nan, shi soso kawai yake siyarwa na kaba. To wani lokacin in na je na saro buhu buhu sai in kai masa, tun da ran Lahadi nake cin kasuwa, ran Asabar in je in karɓi kuɗi na. Shi ma sati sati haka nake ba su. To daga nan kuma da na ga abin ya faɗaɗa, sai nake zuwa in raba wa masu gidan wanka. Su ma sati, wani ya baka kuɗin, wani kuma sai sati. To iri irin waɗannan abubuwa.
Na'am. To chairman, mu ɗan dawo baya kaɗan. So a cikin wannan masana'anta, menene ya ja ra'ayinka ka shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finai?
To da farko, irin a makarantar mu ta Islamiyya ko makarantar boko akan yi dirama. Ko irin da maulidi a ce ga waɗannan ku ɓangaren ku dirama, ɓangaren waye.
Na'am, eh.
To duk iri irin wannan. Amma before wannan, ina yawan kallon fim ɗin Bolo ko marigayi, Allah ya mai rahama.
Amin summa.
Ya ja hankali na da sha'awar harkar fim. Bayan nan kuma akwai fim da ake yi a CTV ne ko?
Na'am.
A CTV da ake haska Indiya ran Lahadi. Da kuma Shata marigayi, ana wannan waƙan maganin ciwon kai kafino, irin wayannan abubuwa. In an yi Indiya dan saka dan tallakan su, irin drama dai da ake yi ta wannan.
Na gane. drama.
To muna yawan kallo, tana ta ban sha'awa. Da kuma ka san shi duk ɗan adam akwai inda Allah yake saka masa hanyarsa ta cin abinci. In Allah ya harkar ka ce, kamar kai ne yanzu da wannan Gerawa.
Gaskiya ne.
Gerawa Studio, gidan tibin ku. Haka ne?
Haka ne.
To kaga tun kana yin harkar TikTok da shauransu da wasu abubuwa.
Ƙwarai da Haka.
Haka ne? Tunda na san a gidanku mai bi kai kadai ne kake harkar media.
Kaɗai ne, gaskiya ne.
Sauran kowa da inda Allah ya ajiye.
Kowa da inda Allah.
To kai anan Allah ya hanyar ka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne?
Haka yake.
Wasu 'yan boko ne, wasu 'yan kasuwa. To kamar ni ne ni ma.
Ƙwarai da gaske.
Kaga mahaifina ɗan kasuwa ne, ragowar 'yan uwana kuma 'yan boko ne da shauransu. Amma duk danginmu ne kaɗai ne nake yin fim. Allah ya ita ce sana'ata. Kuma ba abin da zan ce mata sai dai in ce Allah sa a gama lafiya.
Na'am. Wato wannan shine ya ja ra'ayinka ka shiga cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai.
Eh.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu suna ganin ka a wasu fina-finai da kake shirya, wanda wasu suke ganin wannan fina-finan da kake shirya sun shafi irin kamar rashin tarbiyya ne, rashin kunya. To wane saƙo kake so ka aika ma da mutane, sannan kuma menene fa'idar wannan abubuwa?
To da farko, idan mutum yana rayuwa a cikin al'umma, harka in dai ba taka bace, al'umman mu muna kyamata ta in dai ba taka bace.
Gaskiya ne.
Wannan halayya ce ta wasu mu daga cikin al'umma. Wani yana fahimtar abin, ai ina ganin comment ɗin mutane. Ga mai hankali kenan, yana fahimta, zai ga ya faɗaku da wani abun. Wani kuma ya danganta da wani yanayi yake kallon abu. In kana kallon fim ɗina a yanayin abin da zaka kalla ya faɗakar da kai, to sai ka rinka tsayawa ka kalli farkon abu da ƙarshensa. Amma wani kawai kar da ya zo kawai son ɗaya zai kalla, ya ga an ce ai ya ɗauko babarsa ɗan sanda. Meye dalilin ɗauko babarka ɗan sanda? Ana yi a gaske. Kwanan nan akwai wanda ya sa babarsa a rijiya ma live a gaske. Ana kar ka saka, kar ka saka, ji kake tumbul ya jefa ta a rijiya. An yi wannan a nan garin. To misali, ni abin da ya sa yawanci nake fim akan iyaye ko kuma akan abin da ya shafi al'umma, mutane da kansu da kansu su suke jefa wa kansu matsala. Yanzu misali zan ma, a cikin fim ɗin ni abin da nake nuna, babanmu ce ba ta sa min albarka a cikin fim ɗin. Kamar yanzu wannan magana kawai da nake, wani sai i yanke daidai gun ya ce babarsa ba ta sa ma albarka. Ba zai ɗauko gundarin abin ba, sai i yanka ɗan wannan ɗan guntun, sai i je i sharri.
Sai dai Idan yayi postin, mutane su ba za su san me aka faɗa ba, menene complete, kamar yadda ake fama da shi yanzu.
Ka fahimce ni?
Mafi yawanci malaman mu za ka ga sun zo sun yi magana akan wani abu, amma me inda wata gaba take da matsala, ko kuma in mutum bai kalla complete ba, ba zai gane wata matsala ce ba ake magana akai ko wani sharhi. Kamar yadda kake magana ɗin nan, kai ka ce mahaifiyarka ne ba ta sa maka albarka akan irin abubuwan da kake A cikin fim ba.
a cikin fim. Ka fahimce Fim.
Eh, na gane. Ai faɗakarwa ce.
Eh.
Na gane.
To misali yanzu, duk iyayen da ba za su riƙa tofa wa ɗansu ala shirya ala kyauta ba, sai dai su ta ɗauka fushi, tunda kowa da irin ƙuruciyarsa.
Gaskiya ne. Haka yake.
To suna jefa 'ya'yayensu a cikin irin su daba, Irin su duk wani abu dai na Allah wadai da za a ga ɗan adam baya daga ciki. To yawanci iyaye sai suke sa mutum. In mutum aka ce ɗanka yayi abu, to za ka zaunar da shi, kai masa addu'a, ka sa shi a hanyar Allah daidai gwargwado, kai ta yi, Allah zai taimake ka ishiru.
Gaskiya ne.
Kowa da irin ƙuruciyarsa. To amma irin yawancin alatsi ne, babanmu kuma a cikin fim ɗin yana gaya mata cewa wannan harshen ki, ki kiyaye.
Gaskiya ne.
To sai ya zamanta tunda ba a samun albarka misali a cikin fim, ka fahimce ni? To sai i zamanta nake irin wa'annan abubuwan, za a ga kamar ina faɗa da iyaye a cikin fim. Ina nuna wa iyaye su rinka sa wa 'ya'yayensu harshe mai kyau, su riƙa faɗar alheri a tare da su, saboda wannan rashin faɗar alherin zai jefa 'ya'yayensu a matsala.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka yake.
To dalilin yin wannan kenan. Wani da ya ga an ɗauko babarsa ɗan sanda, me dalilin? Ba zai tsaya ya kalli fim ba.
Gaskiya ne.
Sai ya yanke wa fim ɗin hukunci.
Haka yake.
Misali kenan. Bari in dawo maka baya kamar yadda kai magana yanzu ta masu sharri.
Masu sharri.
To shi muka zaɓa yanzu.
Haka muke fama da mutane. Kamar yanzu kwana-kwanan nan kaga akwai wani bawan Allah da aka kama shi ma dangane da irin wannan ɗin.
To To ka gani.
Akwai abu da ya faru wanda ya yi daban, wanda kuma aka kama shi akan shi daban. Kaga duk irin wannan abubuwan suna faruwa.
To irin wa'annan kaga wani ne haka kawai ya je ya ja zamar. Yana can yana ganin ya ci banza, ya kwanta yana bacci.
Gaskiya ne.
Wallahi azim, ka ji na rantse ma har da girman Allah ko. Wallahi azim, mun dinka ganin matsaloli a rayuwarmu in dai ba za mu kyautata mu'amalar mu da al'umma da muke yi ba. Na rantse da Allah, in dai sharri za mu sa a gaba i junanmu, ba mu yi wa junanmu fatan alkhairi, na rantse da Allah, duk wanda yake wa ɗan wani alatsi ne, na rantse da Allah sai ɗansa ya zama fitinanne in Allah ya yarda ma. Ni ba zan ma yi wa 'ya'yanku ma addu'a ba. Duk wanda baya wa ɗan wani addu'a, Allah ya shirya shi in ya ga yana wani abun. In Allah ya yarda sai 'ya'yanku sun shiga fitina. Na hau ma biliyan. In Allah ya yarda, duk wanda baya wa tofa wa 'ya'yan mutane albarka in sun yi abu, to ai addini an nasiha ta addini nasiha ne.
Gaskiya ne.
Kira yake yi ba kora ba, kuma addinin musuluncin nan ba naku ba ne. To yau a rayuwar da muka shiga al'umma, malami bai tsira ba, talaka bai tsira ba, shugabanni ba su tsira ba, kowa idansa ya rufe, kawai sharri muka zaɓa. Shi yasa muke ta gani. Kuma duk duniya ba al'ummar da take wannan abin sai al'ummar mu nan yankin. Mu muka fi kowa irin wannan. Kulli yaumin so ake a ga wani sharrinka a je a dora, ba alkhairinka ba. In kai alkhairin ba za a nuna ba, a'a, sharri. In malami ne ya magana sai a datso wani wajen sai a zagar su ma ijunan su, wannan yana kushe wannan, wannan yana kushe wannan. Duk sauran al'umma da muke haka muke.
Haka.
Na ɗauka dai addinin nan dai guda ɗaya ne, bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shine ko?
Na'am.
To duk a halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai tozartarwa? Kira yake yi, ba kora yake yi ba. Shi kansa addinin musuluncin inda ta ƙarfi aka zo wa al'umma da shi, wallahi ba za a karɓa ba.
Gaskiya ne.
Ba mai karɓarsa. Amma da yake ta nasiha ne, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizalimina nara. Haka Allah subhanahu wataala ya ce a Alqur'ani. Idan ka so kai imani, in ka so ka kafirta. Amma kawai wani sai ya shiga ya riƙa ai duk wanda ya je maka da kuɗin fim haramun ne. Haka ne?
Haka ne.
Ina kana jin fa abin da suke.
Gaskiya ne.
Ai yan fim haramun ne. Ba yadda za a yi dama a ce duka mu mutanen kirki ne. Duk duniya sai ka samu nagari ko ɓata gari.
Kowace irin
Akwai jami'o'i, akwai mu'amala ta 'yan siyasa, akwai mu'amala ta banki, akwai mu'amaloli da yawa, amma duk ba ku gana gidanku ba, ba ku gana iyalanku ba. Kuma shi yasa in dai kuna jan jafa'i ga nan duk ya zo kuma gidajenku, sai ku hana. Tunda kaga shi fim in kai, akwai National Film and Video Censorship Board, ƙasa kenan ta federa. Akwai kuma Kano State Censorship Board wanda take tacewa. Akwai ɓangaren malamai, akwai ɓangaren yan, duk in kai fim sai an je an zauna an tace, kar ka taɓa addinin wani, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka riƙe hannun wata, kar ka ɗauko wata. Kana kallo baba kuma a fim, amma ba ka iya riƙe hannunta ba saboda mai addini, kuma duk ba ai. To yanzu gashi nan har goya matan ake, kuma 'ya'yanku ne suke yi, tunda ba ku ja hankalin al'umma da shawarwari ba da kiranye zuwa ga Allah idan mutum ya ɓata. Duk ba haka kuke ba saboda neman suna. In ba ku zagi 'yan fim ba ko kun zagi wasu 'yan midiya, ba za ku samu followers ba. To Allah ya ƙara yanzu su kuma da matanku da 'ya'yanku duk sun zama 'yan fim. Ba gidan da ba TikTok, kuma baka isa ka hana matarka ba. Haka za ta je gidan suna ta yi rangaji a tura duk matsayinka.
Haka yarka za ta je ta zauna a ɗaki ta yi TikTok, ita ma 'yar fim ce, kuma ta ɗora, kuma su zo su yi batsa fiye da na 'yan fim ɗin kuma a ɗora. To kaga tunda ba gyaran kuke so dan Allah ba, duk gashi nan ita ma masifa ta zo har gidajen ku, kuma Allah ya ƙara mu je zuwa tukuna ma wallahi. Kaga shi TikTok ba wanda za a je a kai ya tace, ba wanda za a kai a ce ya hana. Ga nan ya shigan muku cikin gidajenku da ƴaƴayenku, wannan fatan da kuke da tsinewa ƴaƴan mutane albarka da kuke, to ga nan kuma ƴaƴanku sun zama tsinannu. Duk wanda ya ƙara tsine mana, Allah ya tsine ma kai ma, kowaye shi, ba za mu neman ma shari'a ba. Duk wanda ya tsine mana, kai ma tsinanne ne. Duk wanda ya tsine wa ɗan wani tsinanne ne. Na rantse da Allah, kuma mu je zuwa, Allah yana nan a madakata. Duk da addinin Musulunci kira ne ba kora ba. Ina jin ka.
Akwai wasu 'yan tambaya da na yi maka a baya. So akwai wasu fina-finai daga cikin fina-finanka da ka shirya. Kaman akwai wannan Malamin Mata. Duk da dai kaman ba shi ne a gaba ba, akwai wannan wanda ka kai wani fim dai da ka siyo nono ne a ƙwarya, menene sunan fim ɗin nan ne? Wanda ka siyo nono a ƙwarya ka kawo ma mahaifiyanka, wanda kake cewa kaman ka biya nonon da ka sha. To kaga sunan fim ɗin ya ɗan kwanta min a Yauwa, Ɗan Tijara.
Ɗan Tijara ne.
So wannan fina-finai kaman sun taka rawar gani a cikin fina-finanka. Menene ja ra'ayinka kai wannan fina-finai?
To, abin da ya jawo ra'ayina ne wannan fim ɗin, da farko kamar yadda na gaya ma, a nan garin akwai wanda ya sa babarsa a rijiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
To wanda duk ya sa mahaifiyarsa a rijiya, wani ɗa ne? To sai muka yi nuni farko, babanmu ne a cikin fim ɗin yake la'antar 'ya'yan mutane. Da ya ga sun wuce sun yi ba daidai ba, sai ya ce ala tsine.
Na gane, na gane.
Ai tsinannu ne. Da ya ga yarinya ta wuce sai ya ce bariki ta je.
Na gane, na gane.
To da ya zamanta sai kuma sai ya haife ni ni a cikin fim ɗin.
Na gane.
Sai na zama na buwaye al'umma duka.
Na gane.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Saboda bakin da yake yi wa 'ya'yan mutane ne ya faɗa kan ɗansa.
Na'am, eh, na gane.
Dalilin da ya sa kenan muka yi wannan.
Na gane, na gane. To, Alhaji Musa Mai Sana'a, ko za ka iya gaya mana adadin fina-finan da ka shigar da wanda kuma baka shigar ba a yanzu zuwa yanzu?
Ya adadin fina-finai wanda ne a duniya?
Wanda ka yi a duniya da kuma adadin wanda ka shigar da wanda baka shigar ba.
Kamar ya wanda na shigar?
To, ai akwai fina-finai za ga wasu sun shishirya su da dama da yawa, wanda aka shigar kamar wanda aka zo aka saka, aka tace, aka yi posting ɗinsu. Akwai kuma wanda an yi aikin su, na san cewa wasu ma ba a samu damar shigar da su ba, wasu kuma sun shiga.
To wanda aka tace dai, wanda na saka nawa, akalla ba a kasara ba, iya na kamfani na, za a iya samun 300 ko 250. In kuma har na mutane ne, za a iya samun kamar 1000. Kai ya mafi ko na amma za a ya fi 1000. To amma abin da ya sa wani zai ce 1000 kamar sun yi yawa, a'a.
Gaskiya ne.
Ai yanayinmu ne a haka. Kaga misali yanzu a matsayina na actor, artist kenan ko, to kamata ta inda aka ci gaba a duniya kawai zan tsaya a matsayina na wannan actor din. Amma sai ne tsalle, ni ne producer, ni ne director, ni ne labarin ma ni nake kirkiro shi wani lokacin, kuma ni ne marketer. Ka fahimce ni? To shi yasa rayuwa kamata ta a ce abubuwan namu mu ma kanmu da gyaran ai. Ko yawanci zagin da ake mana ɗin, ai dole sai an zage mu.
Dole ne.
Haka ne? Tunda duk ba a tare an zama ɗaya ba, duk harka kamar yadda na gaya ma, sai ka samu ɓata gari, kuma sai ka sami wanda ba da nagari da ɓata gari.
Wajibi. Nagari.
Duk a harkar rayuwa haka ne.
Eh, dole ne. Ɗayan biyu da
To abin da ya janyo mana wannan matsalolin yawanci saboda business ɗin. Duk yawanci business ɗin mu ba ma ɗaukar sa da gaske. Yanzu misali zan ma, yanzu kamar wannan gidan TV naku. Gerawa.
Gerawa Studio.
Gerawa Studio. Yanzu wani yana nan, maimakon ya bullo da wani abin na daban, to da ya ga yanzu naka ya samu tafiya yadda ya kamata, To ba zai je ya creating na wani abun ba na daban, irin naka zai zo ya.
Ya samu karɓuwa.
Sai an taru an kashe abin.
Gaskiya ne.
Yanzu kawai misali zan ma, kamar kwanan nan yanzu a nan akwai abubuwa da yawa da zaka gani tun daga harkar POS ɗin nan, misali nake ma, za ga kowa ya zama wannan. Daga mutum biyu, uku, huɗu, to har sai an zo an kashe abin. To mu ba mu iya abu ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka yake.
Sannan kuma ya danganta da yanayin tsarin. Duk duniya inda suke yin fina-finai, a ce wannan artist ne, Ba duk duniya inda za a je a ce artist wai me ana bara bai da lafiya a taimaka masa, sai mu.
Gaskiya ne.
Ko kudu suna yi haka ne, amma bai kai namu tarkace, kowa sai ya ce taimaka min.
Ba sa yi.
To abinda kuma mutane ba sa ganewa, kuma har surutu ake, ai yan fim ɗin nan ba sa taimakon junansu, ba sa taimakawa waye, ai ba wanda ya ce dole sai ka taimake su.
Gaskiya ne.
Misalin da nake maka, haka ne, kai ne ka zo kasuwa, misali zan ma kwari, ga rumfarka nan ko, ga rumfata, ga rumfar wannan, ga kuma yaranmu. Kaga na zo business ne.
Gaskiya ne.
Kai ma ka zo business, wannan ya zo business, ka zo na zo mu'amala, kowa tasa ce ta kawo shi.
Gaskiya ne.
To a adaltance yanzu idan rumfarka ka samu matsala ta kasuwancin, za mu iya ƙoƙarin mu tallafa rumfarka tun da ka ɗan samu ƙarancin jari, mu taimaka maka ka ɗaga in mun so kenan.
In mun so.
In kuma ba mu so ba, dan ba mu ma ba, ba mu yi laifi ba.
Gaskiya ne haka.
In kyautata ce ko alheri, kafin ka kyautata na dawa sai ka fara kyautata kana da dangin uwa da dangin uba da suke da buƙatar wannan abu. Ba sai ka zo na alfahari ko na fariya na zo ayi ayi kaza ba. Sannan kuma abin da yake janyo mana irin wa'annan abubuwa, in na zo ina yin fim yanzu, kamar yadda na gaya ma ina sana'o'i, har yanzu ina yin sana'ar da baka tunani. Duk abin da na san zan ɗan samu 100 da kwabo kan fim ya zo, zan je in yi. Amma wani ya je ya shantake, ya je ya zauna kawai a zuro ofis ɗinka haka kawai. Yanzu nan wani zai zo ya zauna ya shantake, ko aiken isiyo tuwo, ko an siyo ici. Tun kuna kara kuna jin kunya, kamar ni yanzu tunda ka ga yau ka gayyato ni nan, haka ne, kawai sai in ga na ga gurin zama, yadda na ga studiyon ka ya haɗu, ga AC 24 hours, ba magana ɗauke wuta, kamar yadda ka ga na gani solar ce, da irin abubuwa da ka kawo min, haka ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
To kawai ba wata mu'amala, gobe sai in dawo.
Gaskiya ne. Ba zai yi ba.
Tun ina zuwa kana murna kana jin daɗi, har zaka fara dawa ka ce za mu tashi. Na san gidan TV ba tashi ake ba, 24 hours ne. To sai ka zo ka ce min ma za mu tashi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu na gama hurɗa da kai, na tafi wata harkar. Haka ne?
Gaskiya ne.
Kai in yi girman kai ni mai sana'a, in a Daidaita Sahu ya kama in tuka in rufa kai na asiri, in fim ya zo in je, in harkar siyasa ce, in harkar menene ta zo in je. To amma kawai na je na zauna na fi wata ɗaya ba wanda ya gayyace ni fim, kuma na ce fim zan, kuma ban yi sana'ar da zan taimaki rayuwata ba. Dole idan ko kuma sanda nake da dama ban yi ƙoƙari na taimakawa rayuwata abin da zan tallafa rayuwata ba.
Gaskiya ne.
Ina jin girman kan in tafi in je in yi karamar sana'a, ina ganin wai ni na yi suna.
Gaskiya ne.
To ko me zai hana idan lokaci i ƙure mun bambara ba?
Babu. Babu dalilin
Kuma sai in kalawa wani yaƙi ya taimaken ko in zagar.
Ba zai yi ba.
Ai innamal a'malu binniyati, ko?
Gaskiya ne.
To kamar iri irin waɗannan abubuwan ne nake so al'umma da shauransu su fahimta, da kuma su abokanan sana'ata.
Gaskiya ne.
Dole sai an tashi an yi hoɓɓasa, an je an yi, kuma sai an yi tanadi. Eh.
Wannan maganar da kai, sai nake ganin kamar sauran mutane da zaka ji suna zuwa suna cewa ai ba a taimake su ba, wani bai taimake su ba a cikin masana'antar. Wato kana magana ne akan lokacin da suka samu dama, kamar ba su yi amfani da damar su ba ne.
Eh, to ai ka san kowane ɗan adam sai Allah ne yake shirya mutum.
Gaskiya ne.
In Allah ya tsara ka, to lafiya kalau kenan. Amma kaga za ga wani duk abin da ya samu a duniya, zaka ga baya nisan zango da wannan abin.
Gaskiya ne.
Saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Haka ne? Yanzu sai na zamanta cewa ina yin fim, kuma ya zama ba fim ɗin, kuma ina son riga, ina son mota, ina son duk wasu abubuwa na jin daɗi.
Daɗin rayuwa.
Daga mazan mu har matan mu, misali nake gaya ma, wasu, ban ce duka ba.
Na gane.
Haka ne? To kuma yanzu wannan fim ɗin ya banna, zamani na ya wuce, kuma ina son mota, ina son gida, ina son waye. Haka ne? To kaga ko idan wani abun ya zo na ɓata, zan karɓe shi.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Wajibi ne.
Amma idan har na tsaya nake na sauke girman kai, na dogara da Allah, zaka zauna lafiya.
Gaskiya ne, dole.
To ire-iren wa'annan wa'anda suke fita daga jikinmu suna wasu abubuwan, tunda a cikin al'umma suke, musamman wanda aka sani, sai ya kiyaye wasu abubuwa.
To ciyaman, za mu ɗan dawo baya kaɗan. Za mu so mu ji, ko kuma in ce masu kallon mu da sauraron mu za su so su ɗan ji, daga shigarka wannan masana'anta zuwa yanzu, wanne irin ƙalubale ka fuskanta ko kuma kake fuskanta cikin wannan masana'anta?
To, ani ƙalubale a cikin al'umma ko kuma a cikin masana'antar?
Ƙalubalen da kake tambaya ta cikin masana'antar ko kuma a cikin al'umma?
A cikin masana'anta.
Ƙalubalen da ake fuskanta. To ai kaga kamar a baya mun yi magana. Ƙalubalen ba zai wuce da mutumin duk da ka kirawo shi mu'amala ku zo ku yi dan ya samu, sai ya riƙa hangen abin da za ka samu, kuma ba zai riƙa hangen a'a abin da ka kirawo shi kawai rabansa ya samu ba. Naka yake tsallan hange. Duk abin da za ka yi masa sai irena. Kamar ni ne yanzu misali, akwai inda suke mu'amaloli, a kirawo ka mu'amala ko harkar siyasa ko harkar wani abu. Wallahi ban taɓa kallon abin da za ka je ka samu ba.
Gaskiya ne.
Kawai ni zan kalli menene abin da za ka bani, shine rabona. Ko baka kira ni ba za ka je ka yi harkar ka.
Gaskiya ne, dole.
To yana da takaici wannan abin, za ka kira mutum mu'amala, abin da yake a gaban ka ba zai raina ba, ya ka tafi ya zage ka, kuma alhali kiransa kai fa dan a ƙaru. Yanzu ka ba mutum 1000 sai ya ce kai, ai 5,000 isa mu, sai ya shiga gilli gillin wannan.
Na gane.
In miliyan ka bashi sai ya ce kai, ai abin da aka bayar ka ba mu ya fi miliyan 2 ma. Sai ya shiga gilli ya ta sassaƙa wasu abubuwa da yawa. Irin wayannan ƙalubalen da muke fuskanta kenan a cikin masana'antar akan abokanan mu'amalar mu. Ya kamata ku duba wanda duk ya kira ka mu'amala, ka ɗauke shi a matsayin masoyinka ne.
Gaskiya ne.
Bayan kuma masoyinka ne, ko da kai ko ba kai zai harkarsa, kai ma ko da ni ko ba ni za ka yi mu'amalarka. Mu riƙa kyautata mu'amalar mu, muna gyara zuciyoyinmu tsakaninmu da Allah, sai Allah ya taimake mu. To shine abin da nake so ka fahimce ni, ko kuma in ce ku fahimce ni.
Na'am, to kaman yanda kai tambaya a cikin masana'anta, dole shi ƙalubale yana shigowa ne ta ɓangare biyu. Idan akwai sana'o'i da dama wanda idan ka shige su zaka ke samun ƙalubale daga 'yan uwanka. Ka gane? Zaka kuma samu daga sana'a ka. Yanzu mun ji na ɓangaren sana'a ka. Babu wani ƙalubale da kake samu daga ɓangaren 'yan uwanka fasanan dangane da irin wannan sana'a taka da kake?
To farko ka san abin da ake ɗaukar 'yan fim 'yan iska.
Gaskiya ne.
Kuma tun fil azal dama ƙyamatar ma abin ake. Wasu ma ba su taɓa zaton abin zai zo ya zama ma sana'a ma yanzu ga wasu, inda har yanzu wani bai ɗauki harkar sana'a ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka ne.
To idan aka zo aka ce a gidanku kana fim ko kina fim, ko a unguwa kawai sai a riƙa yi miki kallon karuwa, kai kuma a riƙa yi maka kallon ɗan iska misali.
Gaskiya ne.
Wani ko a hanya ka taho da kyamara haka za ka ɗauka, sai ya ga yana haka. Ba ma ya so ka ɗauke shi saboda me? Ba a waye da abun ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? To ni sanda na zo zan shiga harkar fim, mahaifiyata ta sa min albarka, ta ce Allah ibada sa'a. Sannan kuma da babanmu irin a kunna kallon fim baya kalla. Sai a hankali ya fara gani ma, kuma sai ya fara gane yaya abin, saboda akwai wani wanmu shi kuma da baya san abin. Yake ta nunnuna mun ni bana so, ba za ka yi ba waye. A hankali a hankali har suka fahimci fa abin ni irin na ko kuma irin na al'umma business ne.
Gaskiya ne.
Tunda lokacin producing ma nake, zan saka kuɗi na in yi, in kai kasuwa in siyar, in ce na yi na yi siyar, har ga ɗan abin da na samu. To a haka har suka gano ma business nake, har suka amince kuma da na je na ci gaba da yi, kuma aka samun albarka, har na rabu da su lafiya.
Masha Allah.
Ka fahimce ni? To irin wannan ne. Kuma misali zan dama baya kaɗan, wani ɗan tsokaci kaɗan zan yi akan ko za ka yi akan al'umma ne.
Na'am, mu je mu je, ina jin.
To abinda kwanaki na gani ko kuma nake yawan gani, wanda har yanzu wani ba zai ma ba yarsa ɗan fim ba ma.
Gaskiya ne.
Kawai gani yake yi ai kamar ma haramun suke ci.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
To misali yanzu nan ɗakin da a rufe yake, sai ka ce ai kai ba ka shigo ta nan ba saboda matsala, kuma ya ganka ta taga. Yanzu misali zan yi maka.
Na'am, ina.
Idan haramun muke ci, duk gaba ɗaya ma kowa ma haramun ɗin yake ci. In dai zaka ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Sai ka ce man ta yaya?
Ina fahimta.
Sai ka tambayan ka ce kamar ta yaya?
To kamar ta yaya?
Ai kana social media.
Sosai ma kuwa.
Haka ne?
Eh.
Kuma kana ɗora abinka a YouTube.
Sosai ma kuwa.
Kuma duniya tana sa maka tallan abubuwa wanda yake na kafirci ma.
Gaskiya ne.
Da su tallan giya da su tallan waye.
Sosai.
A sa ma rabano kuma a sa ma kuɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Kuma ka kai su banki. Kuma wannan bankin da ka kai sun shiga cikin kuɗin aljihun gwamnati ma. Sun shiga aljihuna, sun shiga aljihun wannan. Sannan kuma ita kanta gwamnati. Ka fahimce ni? Tana karɓar rabanu.
Na hotel hotel.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙasar nan an ba da damar a sai da giya.
Gaskiya ne.
Kuma ana siyarwa, kuma haramun ce.
Wannan gaskiya ne.
To ta ba da haraji na kuɗin giya. Ta ba da haraji na wasu abubuwa da duka su hotel su waye da sauransu, wanda Allah ya ce a'a kar ai, haramun ne. Kuma ta karɓi kuɗin, sai aka zuba a aljihunta, kuma sai aka je aka kai su banki. Kana matsayin malami kuma yanzu sai aka baka albashi ko da wannan kuɗin, kuma an baka albashi, an baka ma wani irin sallama ta gwamnati, ka sai gida, ka sai wa iyalinka abinci, ka je maka. To da wani kuɗi ka je? Wani irin kuɗi ne?
Gaskiya ne.
A misali nake gaya ma, wani kuɗi ne?
Gaskiya. Haka ne, kamar yadda ka faɗa ɗin.
To tunda duk abin da za a riƙa kallo kawai, abin da za a riƙa gani, saboda mutum shi ba harkarsa ba ce.
Gaskiya ne, ba harkar.
Shi yasa yake haramta ta. Kuma in ma haramun din ne, alal misali, akwai hanyoyi da zaka bi na ka wa'azantar da mutum. Haka ne?
Gaskiya ne.
To amma saboda me? Buƙatar su sai sun hau midiya sun zazzage ka, sun kafurta ka. Saboda me? In fa ba su zagi wannan yan fim din ba, ba wanda zai san su followers din su. Akwai wanda da yawa ba yana kama ma suna ba, kafin su fara wannan malantar tasu duk sai da suka zazzagi yan fim.
Aka san su.
Haka fahimce ka fahimce ni? Sai attention din mutane ya je kai. Yanzu kuma da suka samu ɗaukaka suke ɗaukar irin kuɗin namu ko na haramun ɗin da suka haramta, tunda suna TikTok, suna YouTube, har labarai suke yi.
Gaskiya ne. Ba abin da Ƙwarai da gaske.
Haka ne, sai su kirkiro su yi labarai, har awarding ake ba su.
Gaskiya ne.
Sai su yi labarai su ma da shirye-shirye sun to ai labari kake bayarwa.
Gaskiya ne.
Aya da hadisi zaka ja, amma duk inda zaka zo ka ce ai labari wata ta kira ni, ai kaza aka ce kaza, to ai ka zama dan jarida.
Gaskiya.
Kuma kun ce ita ma jarida haramun ce, to kai kuma me kai? Tunda ba aya da hadisi ka jawo ba, kawai labarai kake. Mun zama ɗaya da mu da kai, duk ɗaya ne mu da su.
Gaskiya ne.
Duk jaridar muke. In kuma ba haka ba, yau ɗin nan wallahi tallahi su fito su ce sun daina wannan abubuwan, mu ni zan ce ni ma in dai suka fito suka ce sun daina, ba su ƙara midiya ba, ni ma na daina ta har abada. Ba su daina ba.
Ba su daina ba.
Saboda me? Kai ka san zaƙin midiya ai.
Gaskiya ne.
Saboda suna samu.
Haka yake.
Ka fahimce ni? To.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, a kai tsaye kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai taken Rayuwa Ta Ce. A yanzu dai kuna jin wasu ɗan tsokaci da Alhaji Musa Mai Sana'a yayi. So Alhaji Musa Mai Sana'a, za mu so mu ji kuma wani irin nasarori, za mu so mu ji wani irin nasarori ka samu daga shiganka wannan masana'anta kawai zuwa yanzu.
To, nasara tana da yawa, kuma tushe take ɗaukowa, musamman duk abin da za ka yi. Kamar kai yanzu misali da ka buɗe wannan gidan TV naka mai albarka. Haka ne? To, farko sai ka rinka neman albarka a gurin iyaye, sannan kuma albarka a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Ka fahimce ni?
Haka ne.
To, misali in dai ka samu irin wannan abubuwan da tsarkakewa, za ka samu nutsuwa, kuma ka san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Haka ne?
Haka ne.
Da kuma wace niyya kai. To, bayan nan kuma ni nasarar da na samu a cikin wannan masana'anta tawa, inda ban taka na je ba na je. Mutanen da ba sa mu'amala da mu na kirki suna mu'amalantar da mu, kuma muna samun ɗauki daga gare su. Ka fahimce ni? Saboda in kana addu'a Allah ya baka kaza, ba cillo ma za a yi daga sama ba ne, ta silarka ne. Haka ne?
Sai ka
In ina da rabo a wajen, kamar ruwan nan ne da kaka Allah ya rubuta ina da rabon wannan ruwan sai na sha, Allah ya rubuta yana zo mun yi mu'amala, Allah ya rubuta sai mun yi kaza.
Gaskiya ne.
Muna samun nasarori da yawa a rayuwa. Ko tafiya ta kama ni a hanya, yanzu akwai lokacin da na dawo daga Kwatano na siyo mota, sai na biyo ta wannan garin, saura kaɗan ka zo Maraɗi, ba Gaya ba, ba Dogon Dutse ba, ba Kwanni ba, Madawa. Na kusa Madawa, gab da gidan Rinji. Dare yayi, ba ma a buɗe hanya a tafi. To police ɗinsa na can, soji na can, sai ya ganni ga dare kuma yayi, sai ya ce min, "Malam Musa ne?" Na ce, "Wallahi na je Kwatano ne na siyo mota, ka san ina ɗan yin harkar mota." Ya ce, "To tsaya, gaskiya da Allah ba za ka tafi ba. In kuma ka ce za ka tafi yanzu a daren nan, ba matsala, za mu yi ma alfarma ka wuce, amma dai gaskiya in son samu ne ka tsaya ka kwana ka huta har mu leƙa gida a gaisa da iyali, ko da baka samu an je ba, ni dai ina so ka zauna."
Na ce to shikenan, ba matsala. Na faka mota ta gadansu da suke bacci, dama ana ɗan sanyi, suka hura mun wuta, aka dafa mun wannan irin shayin nasu, aka ɗan ban ɗan abubuwa na ci, na ji daɗi. To da irin waɗannan abubuwan an zo hanya irin wannan alfarma ana samun ta da yawa. Za ga wani abun an zo alfarma ba za a yi duk wani ma gashi ma ya fika matsayin ma, amma kaga sai ka samu alfarmar da bai samu ba. Kaga kuma duk ta dalilin wannan harkar masana'antar tamu ne. Kuma kowa ma zai iya samun wannan indai Allah ya bashi ɗaukaka. To muna samun nasarori da dama irin wannan a gurin al'umma, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Kawo ya zuwa yanzu a cikin wannan masana'anta, za mu so kawo ya zuwa yanzu maji a wane irin matsayi kake so cimma, ko kuma ce wane irin ƙuduri kake son ka cimma, ma'ana a cikin wannan masana'anta kawo ya zuwa yanzu?
To kaga kamar yadda na gaya maka, na yi sana'o'i da yawa, amma cikin taimakon Ubangiji wannan sana'ar ta fim ita ce na ga na samu abubuwa da yawa na ci gaba na rayuwa. Kuma ka san Allah shine yake shirya wa bawansa komai, kuma komai yana hannun Ubangiji. Allah shi ya san karatun bebe. Kamar yadda za ga wasu suna haramun ne, ba kyau yin fim, kaza kaza, irin wa'annan abubuwan. To baka san ilimin mutum ba, duk ilimin ka wani ya fi ka ilimi, baka san kuma me ya hango ba, haka ne? Amma ni abin da na sani, komai rubutacce ne a wajen Ubangiji. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, da masu yi mana kallon ko kana aikata rashin daidai, ba wani zagi in hanni ba akan daidai nake, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai, mu mutu akan daidai, mu tashi akan daidai. In kuma wannan harka da nake yi ni ta sana'ar fim, ban ce dole fa sai na yi ta ba ne dolen dole. Ka san akwai wanda yan a mutu ne, ko a mutu ko a rai, kawai su fa fim ɗin nan, ko ma mi wani hali za su fita, ko ma menene, kawai su. To ni dai gaskiya a ra'ayina ba irinsa ba. In dai wannan sana'a da nake yi ba za ta kai ni ga kuɓuta ba, za ta zama min halaka ce, ni ban sani ba halaka ce, amma Allah ya sani. In dai halaka ce, Allah isa kafin ko yanzu Allah ka canja min wadda ta fita, wadda ta za ta zama mun tsira. In dai ni halaka ce a wajena ban sani ba, tunda Allah shine masani, shine masani. In dai ba tsira ba ce ni a tare da ni da nake yin ta, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya canja min wadda ta fita, wadda za ta zama min tsira. In kuma ita ce ɗin hanyar tsira ta, a cikin ta zan tsira, to ina roƙon Allah isa mu gama lafiya a cikinta, mu je mu samu Allah salin alin. Allah, duk inda haramun take a cikinta ita muke ce, Allah ka kuɓutar da mu, ka ɗora mu akan hanyar cin halali. Wanda kuma suke mana kallon mu 'yan iska ne, in dai muna yin iskancin haka ne, to muna roƙon Allah shine mai shiryawa, Allah ya shirye mu. In kuma ba ma yi, zargi ne wani yake mana, ba haka ba ne, mun bar shi da Allah subhanahu wata'ala. Za mu haɗu a madakata, Allah zai kai mu ko ba jima ko mu daɗe, kuma su ma sun haifa. Yauwa.
A kawo yanzu, wani irin fata za ka yi ma abokanan sana'arka ko kuma kira da za ka yi wanda kuke masana'anta tare da su?
Kira game?
Eh, kira ga yanayin da ake ciki mana.
Wajen me?
Kaman yanda kake faɗa, kamar nan mun ma yi wannan maganar a baya, wadda duk da dai ba mu zo kan gabar ba ma mu tambaye ka ba ma, ka yi bayani da irin matsaltsalin da suke faruwa. Suna ganin mun wuce wannan topic ɗin. Ka yi bayani akan ka ba da shawarwari. So mutum lokacin da ya samu dama ya ƙoƙari ya yi amfani da damarsa a lokacin da ya dace. Ba wai sai lokaci ka samu dama baka yi amfani da ita ba, to ko in dama ta tafi, ita dama sau ɗaya take zuwa. So da dama akwai waɗanda na gani sun samu damar amma ba su yi aiki da ita ba, yanzu kuma suna kukan 'yan masana'antar ku ba su taimake su ba da sauransu, ina gani.
Gaskiya ne. To wai misali da ake ta wai sai an taimaki mutum dole. Dole ne?
Ba dole ba ne.
Ko ba sai kai niyya ba ma, alal misali.
Sai ka yi niyya.
Kasuwa ce fa ta haɗa ni da kai, ka zo yanzu kawai sai in zo in ce dole sai ka taimaken daga kira na gidan TV hira?
Ba zai yiwu ba.
Eh?
Ba zai yiwu ba.
Fim fa ka shigo in kai, ni ma fa shi na shigo in yi. Kawai sai in kalawa Ali in ce sai ya ban kuɗi, ko in kala Sani Danja in ce dole Sani Danja sai ya taimaken, ko shi ya kala ya ce dole sai ya taimaken. Haka ne? Ko sai na makalawa wani dole in ce dole sai Abba Ruda ya kai ni gun gwamna misali, tunda yana tare da gwamna har ya bashi mukami, sai in ce dole sai ya kai ni.
Ai sana'ar mu ɗaya. Ban san gwagwarmayar da yake ciki ba, bai san rayuwar da nake ciki ba. Haka ne misalin da nake ma.
Haka.
Kuma su 'yan fim ɗin wai ba su da 'yan uwa, ba su da dangi, ba su da kowa, su 'yan uwansu 'yan fim ne. Ba su da baba, ba su da kaka, ba su da gari, kawai ɗan uwansu mai sana'a ne, ko kuma a ɗan uwansu ɗan fim. Kawai su 'yan fim su ne 'yan uwansu, ba su da dangi. In abu ya same su ba za su je danginsu ba. To me yasa ba sa zuwa danginsu su je su zazzagi 'yan uwansu ko su zazzagi babansu su ce ya ƙi ya taimake su? Sai dai a zagi ɗan fim a ce ya ƙi taimakon ɗan uwansa ɗan fim. Daga haɗuwa cin kasuwa, ka zo kasuwa, ka zo na zo. Ba dole in ka yi niyya ka ganna a cikin wani hali, ka tausaya min, ka taimaka min, falin layil hamdi. Taimakon ma kuma da wace zuciya kai min? Darya sai ka yaɗa, sai an yaɗa an ba wani kaza ko wance kaza, sai an yaɗa an yayata, a yayata an ba da kaza. Ba za ka kira shi a matsayinka na ɗan uwanka ba, abokin sana'arka, ka taimaka ma daidai gwargwado. A sai an yaɗa ku ta tozarci, wance batta da lafiya, wane ya karye, wane ya yi kaza, wane. To wai ba ku da ƙauye ko ba ku da ƴan uwa? Misali, dan Allah, ba ku da ƴan uwa ko kakanni ko dan kawai ƴan fim su ne danginku? To wallahi in dai dan fim zai ce dan uwan dan fim shine dangin sa, na rantse da Allah yana tare da wahala. Tunda ni kaina ban taimaki kaina ba ma, baranta na in taimaki wani. Misali nake gaya ma. In mutum zai tsaya yi wa kansa karatun mun nutsu, ya tsaya ya dogara da Allah, in ba fim ya je ya wata sana'a duk kankantarta, wallahi ko tallar rab ne mutum yi, na rantse da Allah ya fiye masa. Amma in dai ka ce haka za ka zauna zaman jiran fim, fim, fim za ka yi ta jira, to a zauna a yi ta jiran fim. Allah ya kawo fim yawa.
Chairman, A dangane da tambayar da na yi maka.
Ehe. Bismillah.
Akwai mutane abubuwan da suke kallo, kaman yau ne aka ce ka buɗe kamfaninka, so zaka ga ka ɗauki ma'aikata a ƙarƙashinka. Wannan ma'aikatan maybe su ne za su cicciɓa ka ka kai wani mataki ko kuma wasu nasarori. Su mutane suna kallon wannan nasarar da ka samu da wannan mutanen da suke a ƙarƙashinka, suna ganin cewa ko da wa'annan mutanen a wannan lokacin ba sa tare da kai, suna ganin ai kaman za su iya zuwa su nemi wani taimakon ka, saboda me? Su ne suka tura ka ka kai matakin da kake.
Su mutane?
Eh.
A'a, ka san akwai abin da yake ba mu al'umman mu matsala, butulci. Ka fahimce ni? Butulci da kuma zamantakewa wacce ba don Allah ba, ba a nasara. Za ga in kuka taho yu abin sha'awa, amma in dai ba a sa Allah a gaba ba, yanzu za a rushe. Wanda shi kuma ya sa Allah a gaba zai kai nasara, zai kai gaci. Misali yanzu da ka ce yaranka, yanzu akwai waɗanda aka zo a nan garin, aka zo ake ma'amala ko ta siyasa ko ta fim ɗin ko ta mema menene, ka fahimce ni? Wanda ka rena gobe sai ya zama wani abu. Sannan yau ina tare da kai muna mu'amala rimi-rimi, sai kuka yi faɗa da wancan, ba zan tuna mai kai min na alheri na kyautatawa ba, saboda ido na ya rufe, kawai sai in komo gunka kuma in zo in ta yaƙakka. Wanda abin da ake so da ɗan adam, kawai in tare muke da kai, mu'amala ta haɗa mu, ko ta faɗa ko ta wani abun, a yi ƙoƙarin gyara.
Gaskiya ne.
Ba ƙoƙarin ɓatawa ba.
Rusa ba na.
Saboda kai da albarkarka, ko a wannan gidan tibin naku mai albarka, kai ne shugaba, kai ne mai gidan tibin. To da akwai albarkarka taka ta kanka a jikinka.
Gaskiya ne.
Akwai albarkar gashi nan kyamaraman ɗinmu. Ban sunanka? To Abubakar gashi nan a zaune. Ban sunanka? To Abubakar, Abubakar biyu. To banda su akwai mai maka shara, banda shi akwai mai ɗan aike aike, mai karɓo ma wancan, mai ma wannan.
Duka akwai.
Haka ne? Da mai gadi. To duk wata zaka ba wannan, ko in aka ɗan samu wata harka ka miƙa wannan.
Gaskiya ne.
Wancan da ka bashi a ciki, baka san wa zai ba ba, babarsu ce ta ci, wannan babansu ne ya ci, wannan ƙannansa ne suka ci. Da wannan albarkar sun ce Allah ba da sa'a, kai wannan Allah taimaka. Wannan abun baka san bakin wa'annan ba, kai ma yana shafar ka.
Yana shafar.
In kuma mugunta kake musu, suna jin ba daɗi in sun je gida, wallahi ba harka ai. To kawai a gidan sai a ce to kai yanzu wannan business din ina amfanin sa? Wallahi dai mu baya mana. To dai Allah ya sauke wannan ina tsiya. To kaga duk irin wannan ka takure musu, kai ma ba za ka riƙa ganin nasara ba, ko da ka ga nasara sai ka ruguje da wuri. To irin wannan abubuwan ne yake rusa mu.
Mu ɗan dawo baya kaɗan.
Dawo min mu je.
Akwai tambaya da na yi maka, har yanzu baka bani amsar ta ba.
To Wacce ce? Tambaye ni, ina ji.
Ma'ana da nake magana akan su waɗannan wanda suke taso a cikin masana'antar ku, su nemi taimakon wanda Allah ya ba su nasara. Ma'ana idan aka ce ka samu nasara a irin wannan sana'ar da kuke iri ɗaya, wato in an dawo baya, in an koma baya, za a ga cewa waɗannan wanda kai Allah ya baka nasara tare kuke gwagwarmaya da su, tare kuke faɗi tashi da su, har kuma Allah ya kai ka wannan matsayin. To ni ina ganin menene laifi shi wannan wanda yake tare da kai a lokacin da baka da shi, har kuma lokacin da Ubangiji ya baka, menene laifinsa dan ya zo ya ce yana buƙatar kai taimake shi?
To ba a taimakon?
Eh, to mafi yawanci haka suke nuna ba a taimakon su.
Kamar yaya?
A social media.
Ok, kamar misali suna shiga social media su ce misali kamar ni a matsayina misali ni ko kai ba mu taimake ka ba, su yaran su suke faɗa haka?
Eh, kaman a kwana-kwanan nan ma akwai wani, a'a, dakata.
Waye? Ta.
A kwana-kwanan nan ma akwai wata shira da aka yi, tana nan tana yawa a social media, na san ba wanda bai ganta ba.
Yawwa, ta cewar me?
Yawwa, akwai abin da aka faɗa wanda a zamaninta ta taka gudunmawa sosai da sosai, kuma duk duniya ta san da wannan, wadda kuma kamar mata ɗan kakkama suna. Ita wadda aka yi wannan shira da ita tana ganin kamar an ƙi a taimake ta, an yada ita. Menene abin da ya kawo wannan?
To magana ta gaskiya, Duk duniya komai da ka sani zamani ne. Ka fahimce ni? Ai an yi zamanin su Daram, Aminta, waye da shauransu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma har yanzu su kuma yanzu wasu ne follow up suka taso. Ka fahimce ni? Ita kuma a lokacin nan, kamar misali abin da na gaya ma, idan mutum ya samu dama, in ba fim ɗin, ya rinka yin wani abin daban na taimakon rayuwa. Ko da ba a kira ka fim ɗin ba, ba za ka wafanta ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka yake.
Kuma ita da kake yin magana, ni a sani na da ita shekara 20, fim ɗina na farko da na fara yi a rayuwa, a location ɗinta ne kakarar fim ɗin. Amma wallahi ni na kai shekara 10 ko 15, ko kuma in ce ma dai a taƙaice 10, ban sa ta ido, ban ma san ma inda take ba. Ka fahimce ni? To yawanci idan mutum ya taso a matsayinsa na artist ko mawaƙi, update yana da kyau. Ka san me update?
Gaskiya ne. Na gane.
Kar ka yadda ko kaka a daina jin motsinka.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na jin.
Sai ya zamanta ba fim kuma na iya fim. Haka ne?
Eh.
To da iya wayata zan rinka dan shishirya wasu 'yan abubuwa na comedies, sai riƙa ɗorawa a wayata, a media.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba fim, wani ya manta da ni, da ya ga dan wannan abin sai ce kai wane, sai ya tuna da ni, sai ya sa ni a cikin fim ɗinsa.
Gaskiya
Sai ya ga a hankali a hankali ana tafiya da ni. Yanzu misali zan maka, tun da ka taso in dai wasan Hausa kake, akwai wanda ya kai ƙarfin Ali Nuhu in dai acting kake na Hausa?
Gaskiya babu, ina ganin.
Eh?
Ina ganin kamar babu.
Acting dai, ai acting, akwai sa'an Ali?
Babu.
Eh?
Babu gaskiya.
To shi Ali yana da wani abu. Idan ka kira shi a waya yanzu, ɗaya biyu miss call, ka ga bai ɗaga ba, to zai biyo ka. Kana fahimta ta?
Ina fahimtar ka.
Kuma duk yadda za a yi, in dai zamani zai zo a ce kai zamani yana yi da kai, to sai an ga Ali da kai, ya yadda da zamani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In dai za a ce ga wani maɗaukaki ko mai waƙa ko waye, to za a ga shi Ali, sai kun zama abota. Ba don komai ba, domin me? Albarkar ka yake hange da tasa, kuma a haɗa dai a zo a ƙara cuɗanyawa. A haka yake kullum. To shi yasa kaf a industry babu wanda ya mai nasararsa, babu kuma wanda yake za a ga cewa har yanzu yana nan a matsayinsa na Alin. To ya san me yake kuma ya san darajar sana'ar.
Gaskiya ne.
Duk inda za a je a dawo, ko mun kankanta ka, in dai za a ce kai yau gashi zamanin ka ya zo kana motsawa, ko waƙar ka ce fa sai ya samu ya ɗana.
Gaskiya ne.
In ma wata mu'amala kake ta acting, sai ya samu ko yaye an ɗanɗana a motsa. To shikenan, ta yaya za ka yi ka manta da Ali?
Gaskiya ne. Gaskiya ba zai yi.
Duk motsin da za a yi, kuma zai zara kuɗin sa ya zo wa kansa fim. Hatta ma in ya ga fim mai kyau ne ko series mai kyau, baya so ya wuce shi, zai yi ƙoƙari sai ya shiga, ba ruwansa, ya yadda da zamani. Amma da dawowa ya ce yau shi bai yadda da zamani ba, Yau in Allah ya ɗaukaka wannan, ba zai bi shi ba, dan me zai ga ina matsayin ni Ali in bi ka? Ba zan bi ka ba. To kaga za a yi abubuwa da yawa da yawa, kuma a zo yara ƙanana su wuce shi. Shi yasa har yanzu yana nan a alinsa, kuma ba za ka ce yau baya yi ko iya yi ba, yana nan dai a matsayinsa. Duk ku zo ku gama yayin ku, kuma in an je an dawo yana nan a matsayinsa na Ali. To abin da wasu duk ba su gaggane ba suke kawai, yawan Allah ya bani ɗaukaka shikenan, sai ka fara adawa da ni, wancan ma sai ya fara adawa da ni, sai kuma in dawo kuma in ta ba za ka yi tunanin Allah ba, ko in ta dawowa ina ta tunanin abin da ka samu. Dan me zuciya ta ba za ta kare ba a da ane mun jaje? Misali nake ma. To yanzu kaga misali kamar yadda kai magana wannan, mu dawo in ƙara baka cikakkiyar amsa ga wannan. Ta yi mu'amala mai kyau da mutane, ni wadda na sani. Ni wadda na sani. Kuma zamanin ta ita ma ta gudanar na abin da ta gudanar. Amma za ga yawanci wasu yanzu dabarar da suke yi, matattakin yan fim din, wata da ta samu ɗaukaka tana ganin kamar fim ɗin zai gudu, sai ta sirka da sai da riguna, rigunan sanyi, ka fahimce ni? Sai su buɗe shagon su.
Na gane.
Ga nan wata ta tallan takalma, wata ta tallan waye. To kuma ta inda suke samun wannan abubuwan, misali yanzu zan ma kawai sai ka ga misali wata tana burge ka, ba yana kama suna ba, kuma tana sai da huluna. Ko ba za ka sai hular ba, tunda tana sai ta kawo ma tallan hula nan, za ka ƙi siye? Da kunya ko mata da kyau.
Ba za ka ƙi Wallahi.
Kuma hular 4,000 ce, sai ta ce 15,000, ta yi ma kwarkwasa, ta ce biya za ka yi.
Biya za ka Wallahi.
Sai wannan ya zo shi kuma, tunda kana ganin so baka so ka nuna mata fa kai a kare kake da arzikin ka, sai wannan ya ce yana so, sai kai mata cinikin 200,000 ko 300. To yanzu misali in ta je fim din, ba lalle a bata wannan abun ba. Kaga tana wannan, tana update, tana wannan, dai za ta tsarkake ita ma. Za a saka Allah a cikin abin a tsarkake. To za a ga ko da wasu abubuwan ya zo, ba za a zo ana jaje ba. Da yawa yawansu za a ga suna wannan dabarar sana'a. A mazan namu ma 'yan fim din akwai wanda suke dan ƙoƙarin yanzu wannan, wani kuma za a ga shi ƙoƙarin sa kawai ya kwammace ya je ya manne a gun dan siyasa. Duk wulakancin da zai gani. Su kuma dan siyasa in ba ganin wani abu naka ya gani na tasowa ana da buƙatar ka ba, kar ka je ka dame su.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Kawai abu ne ya taso aka je aka yi mu'amala, an taban an kira ka, ka je mu'amala, an taimakon ka za a taimake ka.
Haka ne.
To in ka je ka dogara da wannan din zaman, ka ƙi yin kuma sana'a, kuma ba zuwa za ka yi ka ce a taimaka a samo maka aiki ba, kai dai a baka ka kashe, kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Eh.
To ciyaman, wace kyauta aka taɓa yi maka ita daga shiganka cikin wannan masana'anta zuwa yanzu wadda ba za ka taɓa manta da ita ba?
Kyautar me?
A'a, yo ai a cikin kasuwancinka dole akwai masoya. A cikin wannan kasuwancinka da kake dole akwai masoya. Kaman za ka ga wani ana ba wasu masoyansu, wani yana iya ɗaukan gida ya bayar, wani yana iya ɗaukan mota ya bayar. Ko kai irin wannan kyautar bata biyo ta kanka ba?
Wallahi ni dai ba wanda ya taɓa bani kyautar gida ko mota.
To ai akwai kyaututtuka daban-daban, na maka misali ne da manyan kyauta.
Wannan kuma kullum ma ana yi. Yanzu misali zan yi maka, akwai wani ana ce masa misali ɗan Shafi'u. Dan gwangwan ne a ƙofar ruwa hakan, aka ɗan ebi yan kwanaki kawai sai ce, a mutumi na turan akawun, yana ragewa. Yanzu akwai Lola Dakari irin su Aminu Bush a Katsina suke, suna ragewa. Akwai ina da aminai, akwai wannan a Legas haka za a ga wannan abokanan arziki wanda za a gani a Nijar, a ko ina wanda za a gani ana mu'amala, sukan kira mu su ce mana ungo, kuma ba za ka ce ba za ka karɓa ba.
Akwai a tambayar da na yi maka har yanzu baka bani.
To gaya mun.
Na ce maka wacce kyauta aka taɓa yi maka ita wadda Wadda ba za ka taɓa manta da ita ba kawai.
Wadda na rikice? Ai shi ne Wadda na rikice na ruɗe.
Wadda ka ruɗe ka rikice.
Na rikice na ruɗe.
Eh, ita nake son.
Gaskiya ba wanda ya taɓa yi min.
Har yanzu?
Eh, sai dai in kai za ka yi min. Ni dai ba wanda ya taɓa yi min kyautar da ta rikita ni.
Har yanzu?
Eh wallahi. In ruɗe in rikice, in yi magagi, a wallahi ba wanda ya taɓa yi min, sai dai kyautatawa ta al'umma da suke mana.
Kana ba da masoya da yawa. Wanne fata za ka yi ma masoyanka masu kallon mu da sauraron mu? Wane irin kira za ka yi gare su?
To, alhamdulillahi, ina fata ga 'yan uwa da abokanan arziki masu sauraron mu a kullum da masu yi mana fatan alkhairi. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, da masu yi mana kyaututtuka da kyautatawa da mutuntawa da ake mana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ina kira ga masu kallo da sauraron mu da kuma 'yan uwanmu wanda muke mu'amalance da Allah ya haɗa mu da su, 'yan uwanmu da muke mu'amala, 'yan uwanmu na faɗin duk duniyan nan, kamar misali wanda yake ganin yana da ilimin masaniya akan wasu abubuwa, ko malami ne shi ko wane ne, to abin da nake kira da su a har kullum, Idan za a ba da shawarwari na rayuwa, to lambar mutum ba wahala za ta yi masa ba, a kira shi a addinance a ba shi shawarwarin rayuwa. La'anta da tsinuwa duk ba za ta kai ga mafita ba, kuma ba tsira ba ne ba. Tunda in mutum ya ce ba shi da lambar waya, ka faɗe ne kawai. Yanzu misali sai aka ce an bani kuɗi in ba wani babba a garin nan misali, ko wani duk ko ma dai wane ne, duk inda lambata take zai nemo ta. Amma kuma in cin mutunci na zai ya zazzage ni, wayata ba za ta yi mara wahala ba, zai shiga midiya in zagi san ransa. Kuma wannan abin da ni nake kira ga mutane, duk mutumin da kai wa sharri ko ƙazafi ko cin mutunci, ba kai ka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. In bai maka komai ba kai masa, to wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da ya take zuwa gidan kanwa. Ina kira, ina ba junan mu shawarwari, kira da hankal a hankaltance, ba da faɗa ba, ba da wani abu ba, da ko ƴan uwanmu ne kuma ana tare ana mu'amalantuwa. Duk masu kallon fina-finai da wani za su ga kuma su kalla su yanke abin hukunci. Wani farko yake kalla, wani ƙarshe, wani tsakiya. In kana so ka yanke wa abu hukunci, to ka shiga cikin abin. Dole sai ka shiga cikin abin, ka mu'amalantu da abin, sannan ka yankewa abin hukunci. Saboda Allah subhanahu wataala Alqur'ani yana cewa: "La taquf ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Karka ce ka sani alhalin baka sani ba, kar ka ce an yi alhalin ba a yi ba, kar ka ba da duk wata masaniyar abin da baka sani a ciki ba, kawai ka yanke hukunci, ko ka je ka yanke hoton mutum ga maganar da ya ka yanke wani malami ko wani gwamna ko wani waye, ka yanke hotonsa, ko wani dai wani mai daraja, sai kun zuban mar da darajarsa da mutunci. Wallahi baka isa ka zubar wa da mutum mutuncin da duk wanda Allah ya ba daraja ba. Duk abinka wallahi sai dai darajar ka ta zube. Kuma wannan abin sharri dan aike ne, duk yayin da ka aika shi, alhamdulillah zai tafi. Kunga shu zai tafi, amma fa kuma ka saurari lokacin da zai haka shu ya dawo ya cake ka ko ya cake bayan ka. Muna godiya, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan gidan TV mai albarka na Gerawa Studio.
Gerawa.
Gerawa Studio wanda suke a cikin garin jihar Kano a nan bypass Ring Road, wannan ƙayataccen gidan TV. To Allah ya daɗa albarka, Allah ya albarkace shi, Allah ya sa da kuka fara wannan abin lafiya a gama lafiya. Kuma ina godiya da karramawa da mutuntawa da aka yi mun. Gerawa Studio, Kano State.
Duka-duka a nan muka kawo wannan ƙarshen shiri namu mai suna Gerawa Studio. A masu so su kallaci complete wannan shiri namu, za su iya zuwa YouTube channel namu mai suna Gerawa Studio. Sannan duka wannan shirye-shirye namu muna gabatar da shi a dukkanin wani social media handle, za ka iya samun account ɗinmu. Amma yadda za ka samu complete video namu shine YouTube ɗinmu mai suna Gerawa Studio. Zai a danna mana subscribe na a danna mana like na a yi ma 'yan uwa sharing. Muna yi muku fatan alkhairi. Chairman, za ka ɗan yi mana tallan wannan tasha tamu. Muna da wannan tasha YouTube, Facebook, TikTok, dukkanin wata social media muna da account wanda muke posting.
Masu kallo da sauraron mu, musamman wannan ƙayataccen gidan TV wanda yake Gerawa Studio, za ku iya bin su a YouTube channel domin ku danna musu liking, ku danna musu ƙararrawa, kuma ku yi musu subscribe domin kallon shirye-shiryensu. Suna ɗan nuni kuma suna faɗar ranakun da suke kiran artist don gana da su, su hira da su. Sannan a Facebook ma suna da page, sannan a TikTok ma suna da page, a Twitter ma suna da page. Duk wani dai inda ka san cewa media ce, to wannan Gerawa Studio suna da page a wannan waje. Kuma duk wani abu da al'umma suke da buƙata na yi musu tallaka ko da shauransu da wasu abubuwa, a shirye suke da su karɓi waɗannan haja taku. Muna godiya. Gerawa Studio, ku biyo mu a YouTube channel ko TikTok ko Facebook har a WhatsApp ma. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan. Allah ka sa mu gama lafiya. Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu.
Duka-duka a nan muka kawo wannan ƙarshen shiri namu mai suna Gerawa Studio. A masu so su kallaci complete wannan shiri namu, za su iya zuwa YouTube channel namu mai suna Gerawa Studio. Sannan duka wannan shirye-shirye namu muna gabatar da shi a dukkanin wani social media handle, za ka iya samun account ɗinmu. Amma yadda za ka samu complete video namu shine YouTube ɗinmu mai suna Gerawa Studio. Zai a danna mana subscribe na a danna mana like na a yi ma 'yan uwa sharing. Muna yi muku fatan alkhairi.
Rayuwa ta ce ga shiri kan zance, rayuwa ta ce daga studiyon